كفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 2 ga wata Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2023. Za mu ci gaba tafsiri a Suratul Ahzab daga aya ta 9 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan masu yaƙar Madina. Masu yaƙar Madina. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, ya taras da mutane daban-daban a garin Madina. Wannan ya tabbata a tarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina a matsayin hijira saboda a samu sauƙi ta wajen gudanar da addinin Allah. Ta amma can ma Madinan da ya tafi sai ya tarar da matsala. Duk da cewar matsalar da take Madina ta bambanta da matsalar da ya baro a Makka. Wannan yana cikin bayanin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya gabatar a littafin Zadul Ma'ad, mujallar na 3, shafi na 126. Domin littafin Zadul Ma'ad littafi ne da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta saboda bayanin abubuwan da suka shafi rayuwar manzon Allah. To shi yasa littafin Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim ya yi magana musamman akan hijiran Annabi Muhammad. Domin babu shakka hijirar da manzon Allah ya daga Makka zuwa Madina tana da tasiri a rayuwar musulunci. Babu yadda za a yi mutum ya karanta tarihin musulunci bai nemi sanin yanayin zaman da Annabi ya yi a garin Madina ba. A don haka ya sa Ibn al-Qayyim ya magana a kai, ya ce lamma qadiman nabiyyu al-madinata, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, sara al-kufaru ma'ahu salasata aqsamin. Sai manzon Allah ya tarar da Madina nan ma dai akwai kafiran, to amma sun bambanta da tsarin kafirai da suke garin Makka. Kafiran da suke garin Madina sun kasu kashi uku. Ismun salahahum wa wada'ahum ala Allah yuharibuhu. Kashi guda, a lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina ya sulhu da su, an yi yarjejeniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yaƙe su ba, su ma ba za su yaƙe shi ba, wala yuzahiru alaihi, kuma ba za su taimaki wani wanda ya yi nufin ya yaƙe shi ba, wala yuwalu alaihi aduwahu, kuma ba za su taimaka ma, ba za su haɗa kai da wani maƙiyin manzon Allah ba. Wannan shine yarjejeniyar da aka yi a tsakanin Annabi da kafiran da suke garin Madina, kashi guda. Wa hum ala kufrihim, an yadda su tabbata akan kafircin su, ba dole ba ne su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya da su, su tabbata akan kafircin su, aminuna ala dima'ihim wa amwalihim, kuma suna da amanar dukiyarsu da jininsu, saboda haka babu fada a tsakaninsu da musulmai. Wannan kashi guda kenan. Wa qismun harabuhu, to kashi guda kuma waɗannan ba su yi sulhu da manzon Allah ba. A lokacin da Annabi ya iso garin Madina sun bayyana markiyayya, saboda haka a fada ake, a fada ake. Wa nasabu lahul adawa, Saboda haka shi kansa manzon Allah ya sani waɗannan kafiran maƙiyansa ne. Wa qismun, sannan akwai kashi guda na kafirai, tarikuhu, su wannan kashi guda ɗin suna tsaka-tsaki. Falam yusalihuhu wa lam yuharibuhu, ba su yi sulhu da manzon Allah ba, kuma ba su yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bal intazaru, wannan kashi guda suna jira su ga menene al'amarin annabi zai kasance, tunda mutum ne baƙo a gari, babu tabbas al'amarinsa zai bunƙasa ko kuma al'amarin ya lalace. Saboda haka suka sa ido suna jira su ga me zai tabbata game da al'amarin musulunci. Intazaru ma ya'ulu ilaihi amruhu wa amru a'da'ihi, suna jira su gani shin gaba annabi zai yi ƙarfi, idan ya samu ƙarfi kaga za su mara mishi, ko kuwa a gaba maƙiyan annabi za su yi ƙarfi, idan suka ga maƙiyan annabi sun fi shi ƙarfi to za su mara musu. Saboda haka waɗannan su ne ake kira munafikai, suna tsaka-tsaki, ba su nuna soyayyarsu ga manzon Allah ba kuma ba su nuna ƙiyayyarsu ba. Summa min ha'ula'i man kana yuhibbu zuhurahu wa intisarahu fil batin. Amma duk da haka wannan kashi na uku ɗin, waɗanda ba su nuna soyayyarsu ga annabi ko ƙiyayyarsu ba, ‘yan tsaka-tsaki, wasu daga cikinsu suna son su ga cewar annabi ya lalace, al'amarin sama ya lalace, wato suna fatan su ga hallakar manzon Allah. Wa minhum man dakhala ma'ahu fi zahir, to wani kuma sai ya ga ya kamata ya karɓa addinin musulunci, don in bai karɓa ba to ba zai samu daɗin zama a garin ba, amma dai a zuciyarsa baya son annabi Muhammad. Wa huwa ma'a adwihi fil batini, saboda haka a zahiri yana tare da annabi, wa huwa ma'a aduwihi fil batin, amma a ɓoye fa, a ɓoye yana tare da maƙiyin annabi. Waɗannan su ne munafikai. Saboda haka in ka dubi suratul baqara haka nan ta karkasa mutanen, liya'man al-fariqaini wa haula'i humul munafiqun. Waɗannan su ne munafikai. Akwai waɗanda sun ba da kai ga musulunci, amma me yasa suka ba wa musulunci haɗin kai suka shiga? Sun shiga ne a zahiri saboda suna tsoron in ba su musulunta ba, ba za su ji daɗin zama a garin Madina ba, amma a ɓoye ba musulmai ba ne. Fa'amala kullu ta'ifatin min hadhihi tawa'if. Ibn al-Qayyim ya ce saboda haka a lokacin da annabi ya isa Madina sai yana mu'amala da kowane sashi na nau'ukan kafirai kashi uku ɗin nan bima amarahu bihi. Mu'amalar da annabi yake yi da kowane sashi na kafirai mu'amala ce da Allah ya masa umarni ya yi irinta a lokacin da manzon Allah ya taho Madina tabaraka wa ta'ala. Fasalaha Yahuda Madina. Saboda haka a lokacin da annabi ya zo garin Madina, matakin farko da yake annabi ya samu akwai Yahudawa, manzon Allah sai ya kira su ya ce ku zo mu zauna mu rubuta yarjejeniya na zaman lafiya. Aka rubuta wa kataba bainahum wa bainahu kitabu amnin. Aka rubuta takarda ta alkawarin za a zauna lafiya a garin Madina da Yahudawa da Musulmai. To Yahudawan kuma kanu salasu tawa'if, sun kasance kabilu uku ne a garin Madina. Kanu salasa tawa'if haulal Madina, akwai Banu Qainuqa'a, akwai Banu Nadir, sannan akwai Banu Quraiza. Dukkansu dai Yahudawa ne, amma kabila ne daban-daban. To wannan yasa annabi ya samu zaman lafiya a garin Madina saboda alkawarin da aka rubuta. To amma duk da haka Yahudawan nan suka yi ta ƙoƙarin munafinci ga manzon Allah, suka dinga kulle-kulle ga annabi Muhammad. Da farko ba su nuna ƙiyayyarsu ba, amma da aka kai ga yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar suka ga cewa annabi ya yi nasara, suka ce to lallai al'amarin mutumin nan fa ƙara ƙarfi yake yi.
A dai jira a gani. Aka zo yaƙin Uhudu, suka ga ba a murkushe musulunci ba. To daga nan suka fahimci rayuwarsu a garin Madina ba za ta taɓa samun nagarta ba inda manzon Allah yana garin. Yaya za a yi a yi ƙulle-ƙullen da za a ga bayan manzon Allah? Wannan ya aku bayan yaƙin Badar da yaƙin Uhud. Fataharraka wafdun Yahudi yajubul jaziratul arabiyya. Aka samu wasu mutane daga cikin Yahudawan da suke garin Madina suka fita suna zagaye ƙabilun Larabawa gaba ɗaya da suke duniya. Waɗannan manyan Yahudawan suna tafiya suna samun ƙabilu daban-daban na Larabawa, suna neman haɗin kansu ta yanda za a haɗa wata runduna guda mai ƙarfi, rundunar da take da haɗin kan Yahudawa da kuma Larabawa, a samar da wata runduna ta mayaka mai ƙarfi. Wannan rundunar ta zo garin Madina ta murƙushe Annabi Muhammad da musulmai, saboda haka a ga bayan addinin musulunci baki ɗayansa. Don haka aka samu waɗanda suka tashi musamman daga garin Madina suna tafiya ga shugabannin Larabawa ana kulle yarjejeniya. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya rubuta sunayensu, yana mujallar na 3 shafi na 240. Daga cikinsu yana cewa akwai Sallamu bin Abil Haqiq an-Nadri, akwai Huyayyu bin Aqtab an-Nadri, mutum na uku shine Kinanatu bin Abil Haqiq an-Nadri, akwai kuma Hauzatu bin Qais al-Wa'ili, da mutum na biyar Abu Ammar al-Wa'ili, da kuma mutum na shida Sallam bin Mishkam. Sallam bin Mishkam. Wannan duka bayaninsa ya taho a littafan tarihi babu shakka. Manyan Yahudawa ne da suka tashi suka tafi garin Makka, suka zo suka samu shugabannin Makka, ga abin da muke tunanin ya kamata a yi, ya kamata ƙabilu su haɗa kai da mu Yahudawa mu yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk wani maƙiyi manzon Allah idan ji wannan shawara sai ya karɓa. Don haka nan da nan Larabawa sun karɓi wannan shawara ta Yahudawa. To inda aka samu kuskure, su waɗannan Yahudawa sun manta cewa akwai alkawarin zaman lafiya a tsakaninsu da Annabi Muhammad. A lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, abu na farko da ya yi shine aka rubuta alkawarin zaman lafiya. Wannan alkawari kuwa abin da ya kunsa, ba za su yaƙi annabi ba, sannan ba za su taimaka ma wanda zai yaƙi manzon Allah ba, ba za su ba da taimako ga duk wani wanda yake nufin ya yaƙi addinin musulunci ba. Wannan yana rubuce, sai ga sun taka wannan alkawari. Yahudawan nan suka dinga zagaye ƙabilun Larabawa, sun tafi Makka, suka samu haɗin kai na Ƙurashawa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan bin Harbin, kafin Allah ya nufe shi da musulunta, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Sufyan shi ne wanda ya jagoranci sojojin Ƙuraishawa sai da aka haɗa mutane 4,000 a garin Makka, zallan Ƙuraishawa sojoji. Saboda haka dangin annabi sun ba da nasa haɗin kai ga sojoji da aka samu 4,000 saboda a yaƙi addinin musulunci. Na farko kenan. Na biyu, akwai rundunar da aka samu daga Gatufan, jagoranta shine Uyayna bin Hisni. Sannan a cikinsu akwai Banu Fazara. To na uku aka samu runduna daga Banu Murra, jagoransu shine Alharisu bin Aufin, ya taho da sojoji 400. To wannan ya hada da wato yankin kabilar Banu Gatafan. Sannan na huɗu aka samu rundunar Banu Ashja'i bi qiyadati Mis'ar bin Ruhaila, jagoransu shine Mis'ar, wani balarabe wanda shi ma gwani ne a yaƙi, ya taho da sojoji mutum 400. Na biyar aka samu rundunar Banu Asad, Rundunar Banu Asad, ita wannan runduna ta taho ƙarƙashin jagorancin Tulaiha bin Khuwailid, wanda shi ma sananne ne a tarihi ta wajen wato jarumtakar yaƙi. Ya taho da sojoji mutum 4,500. Na shida aka samu rundunar Banu Sulaim, jagoransu shine Sufyan bin Abdishamsin, ya zo da sojoji mutum 700. A taƙaice sai da aka haɗa sojoji mutum 10,000. Bayan waɗannan sojoji sun haɗu, kaga akwai haɗin kai. Sannan kuma idan sun taho Madina, akwai Yahudawa Madina, su ma dama su suka shirya wannan rundunar yaƙi ɗin. Kaga kenan an haɗa kai a tsakanin Yahudawa da Larabawa, za a yi ƙoƙari a ga bayan addinin Musulunci. Waye shugaba gaba ɗaya? Sai aka ce an ba da jagorancin gaba ɗaya ga Abu Sufyan. Wannan yana cikin littafan tarihi kamar Siratu Ibn Hisham, mujallar na 2, shafin 215. Haka ma in ka dubi a Tabakatul Kubra, littafin Ibn Sa'adin, mujallar na 2, shafi na 45, da Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, mujallar na 4, shafin 105. Babu wani littafin tarihi wanda bai ba da labarin haɗin kai da aka samu a tsakanin Yahudawa da Larabawa a yaƙi addinin Musulunci ba. Babu wani littafi sananne wanda bai ba da labarin ba. A littafin Fathul Bari, Ibn Hajar, don an samu saɓani game da shekarar da wannan abin ya auku, da Ibn Hajar da ya tattaro dalilai, yana mujallar na 6, shafin 301, Fathul Bari, yana cewa al'aksar ala annaha kanat gazwatul Khandaq sanata 50. Wannan abu ya auku ne a shekara ta 5, a shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah. Saboda haka sai ga sojoji nan mutum 10,000. Duk wani jarumi da ake jin ya iya yaƙi, in dai Balarabe ne, to yana cikin waɗannan rundunoni. An yi gangami ne da tunanin ba za a bar Madina ba face Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga bayansa, ko ba shi kaɗai ba, sai an ga bayan Musulunci gaba ɗayan shi. Don haka suka samu sati 3 a garin Madina. Sun samu kwanaki 21, don ya kusan wata guda zaman da suka yi a garin Madina. Wannan ya zo a cikin littafin Alhawil Kabir. Al-Imamul Mawardi ya ce ijtama a Quraishun fi 4000. Quraishawa wanda suka zo daga Makka, kaga kenan ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan bin Harbin, sojojinsu mutum 4,000. Daga cikin 4,000 ɗin nan, salasu mi'atu farasin, mahaya doki mutum 300 ne. Kaga akwai dawakai kenan mutum 300, amma raƙuma fa sai da aka samu 1500, mahaya raƙuma sai da aka samu mutum 500,000. Ga dawakai ga raƙuma, alaihim Abu Sufyan bin Harbin. Wannan shine rundunar da ya taho daga Makka, yana ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. Wasu ta'adawul Arab, ba su kaɗai ba, suka nemi sauran Larabawa duk su taho. Faja'ahum al-ahzab min al-qaba'il ala istakmalu 10,000. Don haka kowace kabila ta ba da nata gudunmawa na soja da makami da kayan aiki. Aka haɗa sojoji 10,000. Minhum Gatafan wa Yahuda bani Khaybar. Sannan da suka taho Madina suka samu haɗin kan Yahudawan Banu Khaybar. Wa hasarun Madina, suka yi wa Madina ƙawanya. Ta duk inda ka dubi Madina, sojojin kafirai ne sun kewaye ta. Wa nabiyyu wa ma'ahu min almuslimin, ga annabi yana cikin garin Madina, ga shiga musulmai. Ko ka san nawa suke? Dukkan su gaba ɗaya ba su wuce 3,000 ba. Sojojin da suka zo sun kai 10,000, amma annabi da ke garin Madina da shi da musulmai 3,000 rajulin, mutum 3,000 ne. Wanda shi ya nuna maka cewar wato in ban da taimakon Allah ba yadda za a yi addinin Musulunci ya ci gaba daga wannan lokaci. Wannan nasara ce ta Allah kawai. Wa dama salasatu asabi, amma da ikon Allah Rundunonin nan sun taho Madina, ba su iya shigowa gari ba, suna zagaye da garin Madina aka samu sati 3. A wannan lokaci kafin ma su taho da labari ya iso, wanda labari ya zo cikin littafan tarihi, Salman al-Farisi ya ba da shawara bi hafril khandaqi, a tona babban rami a zagaye garin Madina. Ya ba da wannan shawara, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan shawara. Abinda zai gwada maka wahalar da sahabbai suka sha a rayuwa kenan. Mai yiwa labari kawai kake ji, baka taɓa surantawa ba. Yanzu misali a ce garin nan, mutanen garin nan, mu tona rami mu zagaye garin nan. Ramin da za a tona, kai ka sani ba wai rami ba ne kamar lambatu kawai, babban rami ne wanda in mutum ya taho da doki ba zai iya tsallake shi ba, wanda in mutum ya zo da raƙumi ba zai iya tsallake shi ba. Kaga rami ne kenan babba wanda ko da katafila za a yi, babu shakka ba ƙaramin aiki ba ne. To amma sahabban manzon Allah wallahi sai da suka tona ramin nan suka zagaye garin Madina. Ka yi tunani wannan wani irin rami ne, kuma wallahi sai da suka tona wannan rami bisa umarnin Allah. Amila ma'ahum Rasulullah. Kar ka ɗauka manzon Allah yana zaune a inuwa, da shi ake tonawa. Ana ta tona wannan rami. Fa wakkala ila kulli asharati rijalin, duk sahabbai mutum 10 an ba su aiki, an yi hafiru min alkhandaki 40 zira'an, sai sun tona zira'i 40 na rami. Duk sahabban manzon Allah mutum 10 suna da wannan aiki, za su tona ramin da ya kai zira'i 40. To don haka aka kama aiki, wanda zai nuna maka ƙarfin halin sahabban Annabi Muhammad, ƙarfin halinsu da imaninsu da yarda da maganar Allah da ta manzon Allah. Farragu min al-khandaqi ba'da sittati ayyamin, kwana 6 kacal aka ɗauka, amma an zagaye garin Madina da rami. Ni na tabbata ko ka tahila za a ɗauko a garin nan, wallahi sai an yi kwana 10 a ce za a zagaye garin nan da rami. To amma sahabban manzon Allah kwana 6 kawai suka ɗauka. Allah ya ƙara musu yarda. Saboda haka ja'alun nisa'a wasu biyana fil atami, manzon Allah ya ce duk inda mata suke da yara, da yake kafirai sun zagaye garin Madina, manzon Allah ya ce a tara mata da yara a kan tsauni a tsakiyar garin Madina, tsaunuka sai a je a sassa mata da yara. Wannan zaka gani a littafan tarihi daban-daban, kamar misali a tarihin al-Imam Tabari akwai labarin Anas bin Malik da ya kawo, kuma akwai labarin Albara'u bin Azib wanda shi ma ya samu hadisi. Wannan hadisin al-Imam Suyuti ya ce yana da kyau. Hakanan zaka gan shi a littafin Majma'u Zawaid, yana mujallal na 6 shafin 131. Al-Imam al-Haisami yana cewa labarai da aka samu game da sahabban Annabi Muhammad wajen tona rami, wannan ramin shi ake kiransa al-Khandaq. Shi yasa wannan yaƙi ya samu suna kashi biyu, ko dai a kira shi Gazwatul Ahzabi ko kuma a kira shi Gazwatul Khandaq. Don haka zaka gani a Siyartu Ibn Hisham, yana juz'i na 3 shafi na 214. Haka nan malaman tafsiri daban-daban, inda ka ɗauki wannan sura, Suratul Ahzabi, ka duba, zaka ga sun kawo tarihin wannan rami da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai suka tona. Yana tafsirin al-Imam razi, yana tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, yana tafsirai daban-daban in banda tafsirin Ibn Kasir. To wannan shi ake nufi da al-ahzabu, rundunoni da suka zo garin Madina da nufin hallaka Annabi Muhammad da musulmai gaba ɗaya. Rundunoni da suka zo garin Madina, wannan su ake kira al-ahzabu. Babu shakka ba ƙaramar ni'ima ba ce ga Annabi Muhammad da musulmai a wannan lokaci. To sai Allah ya yi wani kira, me ya ce?
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم إذ جاءتكم
Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi gare ku. Kasa wannan ba shakka babban ni'ima ce. Allah yana tunatar da sahabban Annabi Muhammad game da ni'ima da ya musu. Wace ni'ima? Sai Allah ya ce, idh ja'atkum junudun, a lokacin da rundunonin mayaka suka zo garin Madina. Fa arsalna alaihim rihan, sai muka turo musu wata guguwa, wa junudan lam tarawha, da wasu sojoji waɗanda ku musulmai ba ku gansu ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, kuma Allah ya kasance mai ganin abin da kuke aikatawa. Allah yana ganin abin da ke faruwa. Ka suranta yadda wannan wato shiri da aka yi wa musulmai, ka suranta irin wannan shiri. Anya a yi irin wannan shiri ga wani gari a ce ya tsira. Amma duk da haka, da yake al'amarin musulunci al'amarin Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da nashi taimako, ya ba da nashi taimako. Taimakon da ya bayar ya faɗa mana, ya ce ya taimaka ma annabi da guguwa, kuma ya taimaka ma annabi da wata rundunan da musulmai ba su gansu ba. Lam yaraha almuslimuna wa hadhihi aljunud allati lam yarawha, wannan rundunar da musulmai ba su gansu ba, ba karon farko da Allah ya taimaka wa musulmai da su ba kenan. Babu shakka Allah ya taimaka wa musulmai da wannan runduna, rundunar da musulmai ba su gani. Manna alaihim, tun a yaƙin Hunain Allah ya ba da irin wannan taimako ga musulmai, wanda Allah maɗaukaki ya faɗa, wa yawma hunainin iz a'jabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha. Kaga a yaƙin Hunain ma Allah ya saukar da wannan rundunar da musulmai ba su gani ba. Wallahi sahabban annabi sun samu gatar Allah. A tafi yaƙi, idan an tafi yaƙi sai Allah ya turo wata rundunar da su sahabban annabi ba su magani, sai Allah ya turo sojoji. To wannan sojojin ko a yaƙin Badar ma Allah ya turo su. Kaga ya turo a yaƙin Hunain, ya turo kuma a yaƙin Badar. Wa zalika qawluhu, lokacin da Allah yake cewa idh yuhi rabbuka ila mala'ikati. Yanzu ne sai aka gaya mana wace runduna ce Allah yake taimakon musulmai da ita. Ashe rundunar mala'iku ne. A nan ne Allah ya bayyana sunansu. Iz yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum. Allah ya ce wa mala'iku, ina tare da ku, saboda haka wannan yaƙi kuma za ku je, za ku ba da naku gudunmawa, ni ma zan ba da nawa. Ka duba yadda Allah yake taimakon musulmai a yaƙi. Ya gaya wa mala'iku, menene aikin mala'iku? Fasabbitu allazina amanu. Abinda nake so da ku, ku ƙarfafa zuciyar mumini a yaƙi, kada ya ji tsoro ya ruga ya gudu. Saboda haka mumini idan an tafi yaƙi bai tsoron kowa, in ya tunkari mutum sai dai ya kashe shi, amma ba zai juya ba, saboda mala'ika yana ƙarfafa zuciyarsa. Sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan shine aikin mala'iku. Fasabbitu alladhina amanu. Shi kuma Allah ya ce, to ni kuma aikin da zan yi, sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Ku mala'iku ku sa nutsuwa a zukatan sojojin musulmai da ƙarfin hali, ni kuma zan jefa tsoro a zukatan sojojin kafirai, in ji Allah. Shi aikin da Allah zai yi, zai jefa tsoro a zuciyar kafirin soja. Saboda haka sai Allah ya ce, fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla bananin. Wannan ya nuna cewar Allah ya taimaka masa habbai da sojoji, sojojin da ba su ganin su, wato su ne mala'iku. Fil junud allati lam yarawha hiya al mala'ika. Waɗanne sojoji ne waɗanda Allah ya taimaka masa habban annabi da su? Kaga an ba wa sahabbai taimako a yaƙin Hunain, a yaƙin al-Ahzab, shine wannan aya, ita ce wannan aya da muke karantawa. Sannan kuma ga yaƙin Badar, yaƙin farko da aka yi a tsakanin annabi da kafirai. Wannan ya nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da taimakonsa ga musulmai idan an tafi yaƙi.
Kai ne ba za ka gane ba, amma akwai taimakon Allah. To wani taimako Allah ya ba mu Annabi Muhammad a lokacin da aka zo yaƙin al-ahzabu? Allah Maɗaukaki ya faɗa mana la, ya ce ya ba da taimako da guguwa, ya ba da taimakon guguwa. Haka ne, wannan guguwar da ya ba da taimakonta, malamai sun yi sharhi a kanta. Kamar misali in ka dubi Fathul Bari, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Ibn Hajar ya kawo, yake magana game da guguwa iri biyu ce. Guguwan da Allah yake taimaka ma annabawa da ita guguwa iri biyu ce. Rihul azabi, wannan guguwa ta azaba ce, annabi da kansa ya faɗa, kuma hadisin muttafaqun alai. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah ya ce nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi. Wato guguwar iri biyu ce. Manzon Allah ya ce ni guguwar da Allah ya taimaka min da ita a lokacin da aka yi yaƙin Alkhandak, guguwar sunanta Asaba. Amma guguwar da Allah ya taimaka ma Annabi Salihu da ita game da Adawa, Samudawa, Annabi Hudu, Adawa, da wace guguwa Allah ya hallaka su? Sai manzon Allah ya ce addabur, sunanta addabur. Inda ka ji an ce an hallaka wasu mutane da wata guguwa, da wannan guguwar ba irin wacce Allah ya taimaka ma annabi da ita ba ne. Guguwar da Allah ya taimaka ma Annabi Muhammad da ita, manzon Allah ya ce sunanta As-Saba. Wannan hadisin yana Kitabul Istisqa'i a Sahihul Bukhari, babu qaulin nabiyyu nusirtu bis-saba. Akwai hadisi, akwai babi musamman na wannan hadisin, shine hadisin 988, kuma yana Sahihu Muslim, Kitabul Istisqa, babun fi rihi saba wa daburi. Al-Imam Muslim yayi babi akan guguwa iri biyu ce, guguwar azaba iri biyu ce. Da kwai guguwar asaba da aka taimaka ma manzon Allah da ita, akwai guguwar addabur wacce aka taimaka ma Annabi Hudu da ita, wanda shine hadisi na 900. Don haka idan ka ji a duniya ana cewa akwai guguwa da ake kiranta tornado, ko a ce maka hurricane, ko a ce akwai typhoon, ko a ce maka cyclone, duk sunar guguwa ɗaya ce. To Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar nabi, shafin 521, ya ce asaba, ita guguwar da ake kira asaba wacce annabi ya ce Allah ya taimaka masa da ita, mahabbuha min mashariqi shamsi, tana kadowa ne daga gabas, da gabas take kadowa, wa diddi haldabur. Amma duk wata guguwa ta halaka da ka samu ba daga gabas take hitowa ba, tana hitowa ne ta yamma. Wa hiya allati uhlikat biha qaumu adin. Saboda haka da irin wannan guguwa da kake ji tana ta'adi a ƙasashen Amurka da sauransu, wannan guguwar ita ce ake kira addabur, ita ce wacce Allah ya hallaka Adawa da ita. Wa anna dabura ashaddu min as-saba. Manzon Allah ya nuna mana cewa guguwar addabur wacce Allah ya hallaka Adawa da ita, wannan guguwar ta fi tsanani akan guguwar da Allah ya taimaka masa da ita. Annaha lam yakhruj minha illa qadrun yasirun wa ma'a dhalika ista'salathum. Ana cewa guguwar da Allah ya hallaka Adawa da ita, guguwar kaɗan aka turo, ba duka ba ne, an buɗe ƙofar ta ɗan kaɗan ne, amma duk da haka sai ta hallaka su. Shi har ma Allah yana tambaya ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin ka ga ragowan Adawa a duniya a yau? Kuma guguwar ba gaba ɗayanta ba ne, ɗan kaɗan aka buɗe, wanda dalilin wannan guguwar su Adawa Allah Maɗaukaki ya hallaka su. Walamma alima Allahu ra'afata nabihu, amma shi Annabi Muhammad yanzu da aka samu rundunonin mayaka sun taho garin Madina, an zo an zagaye Madina. To da aka taho, shi ko Allah ya san Annabi Muhammad mutum ne mai tausayi da jin kai bi qaumihi. Manzon Allah bai san Allah ya hallaka mutanensa, Allah ya riga ya sani. Raja'a an yuslimu, saboda annabi yana fatar duk da dai an samu ƙiyayya da adawa a tsakaninsa da mutanen Makka, amma annabi yana fatar gaba Allah zai ba shi nasara su musulunta, kuma babu shakka haka din ne, saboda yanzu kaga in ka tafi Makka ai babu kafiri, sai dai tarihi. To don haka sallatu alaihi saba, da Allah ya tashi turo guguwa, sai Allah ya turo guguwar asaba, ita ce mara barna sosai, ba ta da barna mai yawa, ba ta kai wancan guguwa da Allah yake hallaka kafirai da ita ba. Fakanat sababu rahilihim anil muslimin, ganin wannan guguwa kafirai suka ga ba za su iya zama a garin Madina ba, suka tarwatse, suka bar gari, suka gudu. Lima asabahum bi sababiha min shidda, saboda zuwan guguwan rundunonin sun samu tsanani ƙwarai, tunda sun kafa tantuna sun yi sansani a kewayen Madina. To ga guguwa tana ɗaga bukkokinsu, tana ta'adi ga dabbobinsu, akwai alamar in ba su gudu ba ma za ta iya halaka su. Wa ma'a zalika falam tuhlik minhum ahadan, duk da haka ita wannan guguwar ta tsoratar da su, sun bar garin Madina, amma babu mutum ɗaya da guguwar ta hallaka shi, babu mutum ɗaya da ya mutu a dalilin wannan guguwa. Walam tasta'silhum, don haka wannan guguwar bata wato hallaka ainihi kafirai da suka zo garin Madina ba. Kaga dama Allah ya turo guguwar ne saboda ta tsoratar da kafirai su bar gari, ba wai don ta hallaka su ba. Al'amari ya ƙare, don haka kafirai sun gudu. Tunda kafirai sun gudu, kaga yaƙi ya ƙare. Wannan abu ya auku a watan Zulƙa'ida a wannan shekara ta 5, wanda wannan shine labari wanda yake mafi inganci kamar yadda malaman hadisi suka tabbatar, kuma za ka gani a Ar-Rahiqul Maktum, littafin tarihi na Mubarak Furi, yana shafi na 277. To Allah yana tunatar da musulmai wannan ni'ima, sai Allah ya sake bayanin ni'iman don ma su tuna da kyau. Ya ce me?
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Iz ja'ukum min fawqikum, Allah ya ce ku tuna lokacin da kafirai suka zo ta saman ku, ta saman Madina da ƙasan Madina, ko ina ka duba kafirai ne. Ta saman Madina ana nufin min qibalil mashriqi, wato ta gabas kenan, gabas. Wa hum kabilun da suka zo ta gabacin Madina su ne Banu Asad, Banu Gatafan, ga wanda ke jagorantar mayaƙan Malik bin Aufin an-Nadri da kuma Uyainatu bin Hisnin al-Fazari, yana tare da sojoji 1000 na Banu Gatafan. Sannan ga kuma Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi wanda ya taho da sojoji mutum 4,500. Wannan ta gabacin Madina, waɗannan kafirai sun tsare wurin. Akwai Huyayyu bin Akhtab fi Yahudi Bani Quraiza, sannan ga Yahudawan Bani Quraiza wanda su ma ta wannan gefen, wato ta gabacin Madina suka taru. Allah maɗaukake ce wa min asfala minkum, haka nan ta ƙasa da ku, wato ta ƙasar Madina. Idan aka ce ƙasar Madina min ƙibalin Maghrib, ana nufin ta gefen yamma, ta yammacin Madina. To ta yammacin Madina ne Qurayshawa suka zo. Idan aka ce Qurayshawa ana nufin mutanen Makka, Banu Kinana, wanda Abu Sufyan bin Harbin shine jagora fi Quraishin wa man tabi'ahu, da duk wanda ke tare da shi. To idan musulmai suka dubi gabas ba ka ganin komai sai duhun kafirai. Idan ka dubi yamma ba ka ganin komai sai duhun kafirai, ga musulmai a tsakiya. Allah yake gaya mana don ya gwada mana ikonsa. Saboda haka wato babu wanda ya kai Allah ƙarfin yaƙi. Shine Allah ya ce wa idh zagatil absaru, a wannan lokaci idanu sun ƙetara, falam tanzur illa aduwiha, duk inda ido ya ɗaga ba abin da yake gani sai maƙiyinsa. Duk inda musulmi ya ɗaga idanunsa baya ganin komai sai sojan kafiri, sojan kafirai. Wa balagatil qulubul hanajira, Allah Maɗaukaki ya ce zukata sun iso makogwaro, wato saboda kaɗawa, kamar yadda kasan mutum in ya razana zuciyarsa na bugawa, shine Allah yake ba da misalin bugawan zuciyan. Bugawan ya yi tsanani, bugawan ya yi tsanani kamar zuciya ta iso makoshi, kai ka ɗauka zuciyar mutum ta zo wuya, tsoron ya kai makura. Shine Allah ya ce wata zunnuna billahi zununa, kuna ta zace-zace game da Allah, zato iri-iri. A daidai wannan lokaci zaton mutane ya bambanta game da Allah. Musulmai da ke garin Madina sun ɗaga ido, gabas kafirai ne, yamma kafirai ne. Tofa akwai wanda ke tunanin anya kuwa Muhammadu nan ba ƙarya yake mana ba. Ke sa Allah ya ce tunanin ya bambanta game da Allah. Ta zunnuna billahi zununa, kuna ta zace-zace game da Allah. Akwai wanda shi munafiki ne, yana ganin Annabi Muhammad ya jawo magarin Madina fitina, saboda haka yanzu dai mutane za su mutu a dalilin manzon Allah. Amma su muminai fa, duk da wannan yanayi da ake ciki, musulmi da yake da ƙarfin imani idan ya daga ido ya ga kafirai, shi kuma farin ciki yake, saboda yana ganin ga aljanna ta kusa, domin babu shakka an samu sababin da zai rasa ransa, ya tabbata in ya mutu a wannan halin makomarsa aljanna ce. Me Allah maɗaukaki ya ce?
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Hunalika tuliyal mu'minun, a wannan lokaci aka jarabci muminai. Kaga yadda Allah maɗaukaki ya ce almu'minun, ya hada da Annabi Muhammad shi kansa. Jarabawan da Allah ya yi jarabawa ce da ta shafi sahabbai kuma ta shafi Annabi Muhammad. Wa zulzilu zilzalan shadida, kuma an girgiza su girgizawa mai tsanani. Tun da kaga Allah da kansa ya ce girgizan da aka yi ma sahabbai girgizan mai tsanani ne. Babu shakka sahabbai sun samu jarabawa da wani bai samu irinta ba. Wannan shaida ce ta Allah. Allah ya ba mu sahabban Annabi Muhammad shaida, ya ce zulzilu zilzalan shadida, an girgiza su girgizawan mai tsanani. Inda zalika iktubiran mu'minun, daidai wannan lokaci Allah ya kawo jarabawa ga masu imani. Wannan jarabawa ba ta tsaya ga sahabbai kaɗai ba, sai da ta shafi shi kansa manzon Allah. Misalin da zai gwada maka cewa an girgiza su, akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali ya ce, inna nabiyya qala yawmal khandaqi, a ranar da aka tona wannan rami, wato lokacin da aka yi wannan yaƙi, gazwatul ahzabi, annabi yake addu'a makafiran, yana cewa mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Annabi yana cewa ya Allah ka cika kaburburan kafiran nan da wuta, ya Allah ka makare gidajensu da wuta, kama shagaluna an salatil wusta, kamar yadda suka hana mu sallar tsakiya, wato sallar la'asar, hatta gabata shamsu, sai da rana ta buya. Wannan shi ya nuna maka an samu girgiza mai tsanani. Sallar la'asar ba a iya yin ta ba sai da rana ta buya. A ce maka hatta manzon Allah shi kansa, manzon Allah shi kansa bai samu damar sallar ba, saboda haka yasa manzon Allah yake wannan addu'a ga kafirai. Manzon Allah yana cewa ya Allah ka makare gidajen kafiran nan, ya Allah ka makare kaburburan kafiran nan da wuta, kamar yanda suka shagaltar da mu ba mu yi sallar tsakiya ba hatta gabata shamsu, sai da rana ta buya. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Sannan akwai lafazin da ya zo a Sahihu Muslim, annabi yana cewa shagaluna an salatil wusta salatil asri, wato kafiran nan sun shagaltar da mu ba mu samu damar yin sallah ta tsakiya ba, ita ce sallar la'asar. Sun masallaha bainal maghribi wal isha. Sayyidina Ali ya ce sai annabi ya sallaci la'asar din a tsakanin magariba da isha'i. Ka san ko girgizan ta kai tsanani inda za a ce maka ba a yi sallah a kan lokaci ba a zamanin Annabi Muhammad. Ga annabin da sahabbai, amma a tsaya a yi sallan ya gagara saboda fargaban da ake cike da tashin hankali. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud.
Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar da haka, ya ce habasan mushriku na Rasulallah anil asri, kafirai sun tsare manzon Allah ba su ba shi damar ya yi sallar la'asar ba hatta ihmarrati shamsu, har sai da rana ta kai ga yin launin ja, a wisfarrat, ko ta koma launin yalo. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah yake cewa shagaluna ani salatul wusta salatul asri, waɗannan kafirai sun shagaltar da mu game da sallar tsakiya. Shagaluna an salatil wusta salatil asri, mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara. Ya Allah ka cika, ya Allah ka makare kaburburansu da kuma cikunansu maimakon gidajensu, yanda ya taho a hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya ce ya Allah ka makare cikunan kafirai da wuta, Allah ka makare kaburburansu da wuta. Saboda me? Saboda sun hana mu yin sallar la'asar akan lokaci. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana ya inganta shi ba. In ka dubi Sahih Bukhari, babu man salla bin nasi jama'atan ba'da zahabil waqti, shine hadisi na 4112, yana Sahihu Muslim hadisin 631. Jabir shi ma ya ba da labari. Waɗannan hadisai za ka gansu a littafin Umdatul Ahkam, ya jera su. Jabir bin Abdullah ya ce Sayyiduna Umar ja'a yawmal khandaqi, ya taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ba'da ma garabati shamsu, a bayan rana ta buya, faja'ala yasubu kufar Quraishin. Saboda haka Sayyidina Umar yana ta zagin kafiran Qurayshawa, ya ce ya Rasulallah, ma kitu usalli al-asra, ban koyi sallar la'asar ba hatta kadati shamsu tagrub, har sai da rana ta kusa buya. Qala nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma sallaituha, na rantse da Allah ni kaina ban sallace ta ba. Kaga Annabi kenan shi da kansa ya shiga tashin hankali. Manzon Allah ya ce ni kaina ban sallace ta ba. Faqumna ila butuhan, Jabir ya ce sai muka tashi, fatawadda li salati, Annabi ya alwala, wa tawadda'na laha, muka yi alwala, fa salla al-asra, manzon Allah ya sallaci la'asar ba'da ma garabati shamsu, a bayan rana ta buya, thumma salla ba'da al-maghrib, sannan manzon Allah ya sallan magriba a bayan ya yi sallar la'asar. Wannan shi yasa malamai suke cewa at-tartib, jeranta tsakanin farillai dole ne. Saboda haka mutumin da bai sallar azahar ba, da ya taho masallaci sai samu za a yi la'asar, wannan la'asar ɗin tashi ba za ta inganta ba sai ya yi azahar. Saboda haka ko dai ya ƙulla niyyar azahar ya bi liman yana la'asar, idan an gama sannan ya yi la'asar, wanda ya inganta babu shakka. Mai sallar azahar yana iya bin mai yin la'asar da niyyar azahar. Haka nan mai la'asar ɗin yana iya bin mai azahar da niyyan la'asar, wannan ba laifi ba ne. Dole ne sai ka jeranta a tsakanin waɗannan sallolin. To kamar yadda ya zo a littafin tarihi na al-Imam Tabari, yana daga cikin littafan tarihi na farko, kuma yana daga cikin muhimman littafan tarihi. Yana juz'i na 2 shafi na 236, hadisin Amru bin Aufin al-Muzani, kuma yana ma kitabu Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, don yana cikin dalilai da suke tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Amru bin Aufin al-Muzani ya ce inna Nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma khatta al-khandaqa, a lokacin da manzon Allah ya zana ramin da za a tona shi, kaga Annabi shi ya tsara wannan ramin yanda za a tona a zagaye garin Madina da shi. Liyahfaru ja'ala kulla asharatin 40 zira'an, duk mutum 10 aka ce za su tona zira'i 40. Fa kharajat lahum sakhra bayda'a mudawwara. Ana cikin tonon sai ga wani dutse fari, wani falalin dutse fari ya bayyana, kuma wannan dutsen mai ƙarfin gaske. Amru bin Aufin Almuzani ya ce fa kasarat hadidana, duka wato alatun da muke amfani da su wajen tonon wannan ramin, Sai da suka kakkare saboda ƙarfin wannan dutsen. Wato idan ma kana tonawa da diga ne, to idan ka sari wannan dutsen, digan naka zai kare. Wa shaqqat alaina, saboda haka wannan abu sai ya kuntata mana, hankalinmu ya tashi. Fa sai muka ce, ya Salman, suna cikin rami a ƙasa, suka ce ma Salman al-Farisi, irqa ila rasulillah, ka haura saman wannan rami, ka je ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirhu khabar hadhihi sakhra, ka bawa Annabi labarin wannan dutse da muka taras, gashi ya ki fashewa kuma yana karya makamanmu da muke amfani da su, alatu da muke amfani da su wajen tonon wannan rami duk sun lalace. Fa akhbara, saboda haka sai wato Salman al-Farisi ya haura ya fita daga wannan ramin, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, kaji kaji abin da masu tono suke kuka. Sai manzon Allah ya shigo, fa akhadha al-mi'wala min Salman, manzon Allah ya karɓi diga daga hannun Salman al-Farisi, Annabi da kansa. Fa darabaha salasa darabatin, manzon Allah ya sara wannan dutsen sara uku. Sada'a fiha fi kulli darba sad'an, idan Annabi ya sara wannan dutsen sau ɗaya sai dutsen ya tsage, in ya sake sara sai dutsen ya ƙara tsagewa. Wa ƙasar hafi salisa, da Annabi ya sara sara na uku sai dutsen ya fashe gaba ɗayansa. Wa barakat ma'a kulli darba. To abin mamaki a nan, duk sa'ilin da Annabi ya sara wannan digan sai wani ƙyalli ya fito saboda ƙarfin wannan diga, sai a ga wani ƙyalli mai tsanani, a ba'at ma baina labatayil Madina, wannan ƙyallin saboda tsananin haskensa sai ya haska garin Madina gaba ɗayansa. Wato wannan shi ya nuna da daddare suke wannan tonon, ba ma da rana ba. Kaga kenan tono ne wanda an yi shi ba dare ba rana, saboda ana ƙoƙarin ba da kariya ma gari kafin makiya su iso. Idan Annabi ya sara wannan dutsen, ƙyallin da yake fita yana haska garin Madina gaba ɗayansa. To wannan abu sai ya ba su mamaki. Saboda haka yasa al-Imamul Baihaqi ya saka wannan labarin a littafin Dala'ilun Nubuwa, saboda dalilai da suke tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Ya tattaro irin waɗannan dalilai. Ba shi kaɗai ya rubuta littafin Dala'ilun Nubuwa ba, akwai malamai da suka yi rubuta, kamar akwai na Abu Nu'aym, akwai nashi, akwai duk littafin da kaji an ce Dala'ilun Nubuwa, to littafi ne da aka tattaro mu'ujizar manzon Allah, dalilai da suke tabbatar da Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. To shi Amru bin Aufin al-Muzani ya ce duk sa'ilin da manzon Allah ya sare wannan dutsen, wannan kyalli yana fita. Idan kyallin ya fito, ma'a kulli burka takbira, sai manzon Allah ya yi kabbara. Duk sa'ilin da ya sara wannan kyallin yana bayyana, ko manzon Allah zai yi kabbara. Thumma akhadha bi yadi Salman faraqiya. Bayan Annabi ya sara sau uku dutse ya tarwatse, sai manzon Allah ya kama hannun Salman ya dafa shi, manzon Allah sai ya fita daga wannan ramin. To sai fasa'alahu Salman, Salmanu yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lil qaumi, hal ra'aytum ma yaqulu Salman? Sai mutanen da ke wannan ramin suke cewa, ba kwa ganin Salmanu yana magana da manzon Allah? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Saboda haka suka ga su ma ya kamata su yi tambaya ga Annabi Muhammad. Suka ce, ya Rasulallah, bi abina anta wa ummina, muna fansar iyayenmu, uwayenmu da ubanninmu da kai. Kad ra'ayna ka tadribu, mun ga kana saran wannan dutse. Fa yakhruju barqun, sai mu ga wani kyalli ya fito, walƙiya, kalmauji. Shi wannan walƙiya yana fita kamar taguwa. Hasken, wato idan hasken ya fito, hasken tafiya yake nesa, ba kyalli ba ne kawai da yake bacewa, kyalli ne wanda in ya bayyana kuma sai ta tafiya. Fara'ainaka tukabbir, sai muka ga kana yin kabbara duk sa'ilin da wannan kyalli ya bayyana. La tara shay'an gaira zalika, Mu muna gani kamar ba abin da kake gani, amma kuma gashi kana kabbara. Faƙala, sai annabi ya ce, aba'at li min albarqati ula, a lokacin da na sari wannan falali na dutse da wannan digan yayi kyalli, kyallin nan na farko da na gani, wannan kyallin da ya fita yana yin gabas, yana yin gabas, sai da ya haska kusurar haira wa mada'ina kisra. Gabas wannan kyallin yayi a saran farko, kyallin yana tafiya gabas, kuma in ka kalli kyallin zaka ga hasken yana ta tafiya har ya ɓace. Maimakon kyalli yana tsayawa ne ga inda aka yi sara, amma shi wannan kyallin in ya fito gabas yake yi, yayi ta tafiya har sai ya ɓace. Shine sai manzon Allah ya ce, to wannan kyallin sai da ya nuna min benaye na gidajen sarautan Farisa da yankin Alhaira, wato yankin Hira. Wato wannan kyallin sai da ya nuna ma Annabi Muhammad benaye na mulki, ya nuna masa fadar mulkin Farisa ta dalilin wannan kyalli, sai da manzon Allah ya hanga. Tsara na farko kenan. Ya ce wa ka'annaha aniyabul kilabi, kuma na gani kamar yadda ka san kare ya buɗe haƙora, kaga za ka ga haƙoran nashi. Manzon Allah ya ce haka na ga waɗannan benaye na gidajen sarautan waɗannan nahiyoyi. Wa min saniya, manzon Allah ya ce to sara ta biyu kuma, alqusural humru min ardin rumi. A lokacin da ya sara na biyu, kyallin da ya fito ba gabas yayi ba, wannan kyallin sai yayi ta arewa. Kaga wannan shi ya nuna maka mu'jiza ce ga Annabi Muhammad. Kyalli na farko yayi gabas, ya haska gabas, kyalli na biyu sai ya haska arewa. Arewa kuwa ita ce nahiyar Turai, kaga kenan yankin Rumawa. Shine manzon Allah ya ce to kyalli na biyun sai da ya nuna min gidajen sarauta na Rumawa, alqusur al-humr, ana kiransu jajayen benaye, kamar yadda ake kiran White House kamar gidan sarauta na Amurka, haka a wancan lokaci ake kira alqusurul humru, jajayen benaye, wato shine gidajen sarauta na yankin Rum. Ka annaha anyabul kilabi. Wa min salisa, manzon Allah ya ce to na uku, usura Sana'a. Iko na Allah, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sara na uku, kyallin kuma sai yayi kudu, bai yi arewa ba. Kaga kyalli na farko yayi gabas, na biyu yayi arewa, kyalli na uku sai yayi kudu, ya haska kudu. To wannan kyallin sai da ya nuna min wato birnin Sana'a'u na yankin Yaman. Manzon Allah ya ce to wa akhbarani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya bani labari anna ummati zahiratun alaiha. Bayan na gama sara guda uku ɗin nan, in nai sara na farko kyallin sai ya haska min gabas, nai na biyu ya haska arewa, nai na uku ya haska kudu. Sai mala'ika Jibril ya ce to kaga benayen sarauta na gabas da arewa da kudu? Ya ce na gani. Sai mala'ika Jibril ya ce to wannan benayen da kake gani wato gidaje ne na sarautar masu mulki, kuma albishirinka al'ummarka gaba ɗaya za ta mallake su. Anna ummati zahiratun alaiha, mala'ika Jibril ya ce albishirinka al'ummarka za ta yi nasara akan daular Farisa da daular Rum da daular da take yankin Yaman. To manzon Allah yana faɗin haka, fastabshara muslimuna, sai musulmai suna majuna albishir, kai albishir, alhamdulillah. Kaga fa ga kafirai sun zagaye garin Madina, amma annabi yana musu albishir wasu dauloli da ƙarfinsu ya fi ma ƙarfin Larabawan da suka zo Madina da nufin za su hallaka annabi da sahabbansa. Saboda haka sai sahabbai suna albishir, suna cewa alhamdulillahi mau'ida sidikin, godiya ta tabbata ga Allah game da wannan alkawari na gaskiya. Wa adanan nasra ba'dal hafri, Allah ya mana alkawari za mu yi nasara bayan wannan tono zan Allah. Sai munafika suke cewa Allah ta ajabuna, ba ku mamakin waɗannan mutane, anya ku suna da hankali kamar taɓaɓɓu. Ya idukumul batil, Muhammad yana muku alkawarin ƙarya, in ji munafikai. Wa yukhbirukum annahu yubsiru man yasriba usural haira, har ya gaya muku cewa Kuna tonon rami a nan, amma shi ya hangi gidan sarauta da yake gabas da gidan sarautan da ke arewa da na kudu. Wa annaha tuftahu lakum, har ma yana gaya muku cewa za a ba ku nasara. Wa antum innama tahfiruna al-khandaqa min al-faraqi. To abin da muke tambaya shine, me yasa kuke tonon yanzu? Ku daina mana, tunda an muku alkawarin za ku yi nasarar waɗancan manyan dauloli. Ku daina tonon, ai tsoro yasa kuke tono a yanzu. Kaga shubuha ta shigo, munafiki yana neman ya sanya shakka game da maganar manzon Allah. La tastati'una an tabruzu lil qitali, kuna cewa za ku samu nasarar daular Farisa, daular Rum da daular Yaman, alhali ɗayan ku bai iya tafiya bayan ba haya saboda tsoron kada sojoji su tsallako su samu nasara akan musulmai. To shine Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya ta gaba. Me ya ce?
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa idh yaqulu almunafiqun, Allah ya ce a lokacin da munafikai suke magana suna ta korafi, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo. Don in ba akwai cuta a zuciyar mutum ba, ba yadda za a yi shakkan maganar manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce da munafikai da waɗanda kuma waɗanda cikin zukatansu akwai cuta, kaman wato karfafawa ne game da siffa ta munafinci din, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, babu wani alkawarin da Allah ya mana da shi da manzo face rudu, wato Allah da manzo sun ruɗe mu, haka suke cewa a daidai wannan lokaci. Munafikai suna faɗin haka. Me Allah Maɗaukaki ya ce a gaba?
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Wa idh qalat ta'ifatun minhum, ana magana ne akan munafikai. Shi yasa ya ce wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, ga abin da munafikai suke faɗa. To daga cikin munafikan, shi yasa Allah ya ce wa idh qalat ta'ifatun minhum, wata jama'a daga cikin munafikai din sai suke cewa ya ahala Yathriba, ya ku mutanen birnin Yathriba. Kaga saboda ƙarfin munafinci an daina kiran garin ma Madina saboda a ɓata ran manzon Allah. Saboda a lokacin da annabi ya dawo Madina ya hana a kira Madina da sunan Yasriba. Manzon Allah ya ce ta zama Madinatu Rasulillah, Madina birnin manzon Allah, ba a daina kiran Madina da suna Yasrib. To amma don su ɓata ran annabi sai munafika suna cewa ya ku mutanen Yasrib, la muqama lakum, babu tsayuwa gare ku, ba za ku iya tunkaran waɗannan kafiran ba. Farji'u, ku koma kawai ku jira sakamako, wato kowa ya shiga gida ya jira kawai abin da Allah zai hukunta mishi. Munafikai suke gaya wa musulmai suna cewa fitowa da kuka yi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun taho bakin ramukan, ba wai an tona rami sai aka koma gidaje aka buya ba ne. Da aka tona ramukan sai manzon Allah ya sa sahabbai suka zagaye suna daidai gefen ramin. Kaga kenan idan mutum da doki zai ƙoƙarin tsallakowa, yana tsallakowa buge shi za a yi. To shine munafikai suke cewa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku mutanen Madina, ku koma gidaje, ku daina wannan tsayuwa ta ku, ba ta da nasara, saboda ba za ku iya tunkaran makiya ba. Duk sa'ilin da ka ɗaga ido ka hangi kafirai, yawansu ya sa wato yankin gaba ɗaya ya yi duhu. To idan mutum ba imani ne da shi ba, babu shakka zai yi tunanin za a yi nasara akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Allah ya ce wa yasta'dhinu fariqun minhum, wani sashi kuma daga cikin munafikan suna neman izinin annabi sallallahu alaihi wasallam.
An ce su ne Banu Harisa. Banu Harisa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya na suna cewa inna buyutana aura, ya Rasulallah, gidajenmu mun bar su a bubbuɗe, kuma gidajenmu na ta bayan gari, saboda haka muna tsoron barayi za su shiga, a ba mu dama mu je mu kukkulle gidajenmu. Kaji munafiki ke neman uzuri, ya bar gidansa a buɗe, bari ya je ya kulle ƙofa. Allah ya ce wa mahiya bi auratin, kuma ƙarya ne, gidan ba a buɗe aka bar su ba. In yuriduna illa firara, ba abin da suke nufi face su gudu, wato suna neman hanyar da za su gudu ne su bar gari. Don haka inda duk mutum ya samu wata ‘yar dama sai ya sulale ya bar garin Madina ya koma gefen kafiran, ko kuma ma ya ƙoƙarin gudu gaba ɗaya ya bar garin, saboda gani yake tabbas ba za a yi nasara ba. Me Allah Maɗaukaki ya ce?
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Walau dukhilat alaihim min aqtariha, su waɗannan munafikai da suke kawo uzuri suna cewa sun bar gidajensu a bubbuɗe, a ba su dama su koma gidaje su kukkulle. Duk wani munafiki da kaga yana ba da uzuri yana son ya gudu, law dukhilat alaihim min aqtariha, da za a shigo musu garin Madina ta sassan Madina. Idan aka ce aqtariha ana nufin jawanibiha. Da za a shigo, da za a samu wasu kafirai da za su iya tsallake ramukan nan su faɗo garin Madina su haɗu da munafiki, ka yadda ka yi ridda ko in filla kanka, zai ce na bar musulunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da za a samu kafiran nan su ƙetara su shigo Madina, thumma su'ilul fitna, alfitna ita ce ridda, don ridda fitina ce. Saboda haka inda kafirai za su zo su ƙetaro su samu kama munafiki, sai a ce masa ka yadda za ka yi ridda? Allah ya ce la'atauha, da sun yi riddan. Shine Allah ya ce wa ma talabbazu biha illa yasira, kuma ba za su jira, ba za su ɗan ji daɗi saboda sun yi riddan ba face lokaci kaɗan, domin ko Allah zai karɓi rayukansu. Wa ma aqamu bil Madinati ba'da ita'il kufri illa qalilan hatta yuhlaku. Abinda Allah yake cewa duk wani munafiki da ya iya barin garin Madina a daidai wannan lokaci da aka zagaye garin Madina, idan munafiki ya bar garin da nufin ya tsira, to Allah maɗaukaki ya yi alkawarin zai hallaka shi. Kaga kenan fitan munafiki daga garin Madina ma bala'i ne. Don haka ya zauna a garin Madina tare da manzon Allah shine sauƙi gare shi, amma idan ya bar garin Madina to Allah Maɗaukaki ya ce Allah ba zai ƙyale shi ba face ɗan lokaci kaɗan Allah zai hallaka shi. Saboda haka duk wanda ya bar gari a daidai wannan gaba, halaka ta same shi. Me Allah Maɗaukaki ya ce?
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Walaƙad kanu ahadullah, kuma haƙiƙa sun kasance da sun yi ma Allah alƙawari, la yuwalluna al-adbara, ba za su juya baya su guji kafiri ba. Wa kana ahadullahi mas'ula, kuma alƙawarin Allah abin tambaya ne. Waɗannan da suke neman gudu su ne kuma Allah yake ba da labarin, sai ce kaga mutanen da da sun taɓa yin alkawari ga Annabi Muhammad, kanu qad gabu an waqa'ati Badrin, lokacin da Annabi ya taho za a yi yaƙin Badar ba sa nan. Wa ra'aw ma ata Allahu ahla Badrin min al-karama wal fadila. Bayan an gama yaƙin Badar sai waɗannan kabilun da suke neman uzuri don su gudu, Allah yake ba da labarin su. Bayan an gama yaƙin Badar ba su samu daman zuwa yaƙin Badar ba, da suka ga irin karamar da Allah ya ba mu sahabbai a dalilin yaƙin Badar, tunda Allah ya ba da dama duk inda ka halarci yaƙin Badar duk abin da ka ga dama ka yi Allah ya gafarta maka. To da suka ga irin wannan falala Sai suka ce la'in ashhadana Allahu qitalan lanuqatilanna, idan Allah ya nuna mana wani yaƙi a gaba, to lallai Allah za mu yi yaƙi, za mu gwabza yaƙi, ba za mu juya makafirai baya ba. To cikin ikon Allah sai ga wannan yaƙin Alhandak ya zo. Yaƙin Alhandak ya taho, sai gashi sun zo ga manzon Allah suna neman hanyar ma da za su gudu. Ya Rasulallah, mun bar gidajenmu, kofofin na buɗe, ka ba mu dama mu je mu kukkulle. Allah ya ce gudu suke neman su yi. Kaga wanda ya ma Allah alkawari ba zai gudu ba, shine a yanzu da yaƙin ya taho kuma yake neman hanyar gudu. Allah ya ce kullan yanfa'akumul firar.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Kullan yanfa'akumul firaru, ka gaya musu gudu ba zai amfane ku ba. In farartum min al-maut, in kun guji mutuwa, duk wanda ya guji mutuwa ya yi aikin banza. Awil qatl, ko kun guji kisa, ka guji mutuwa ko ka guji kisa, Allah ya ce wannan gudun ba zai amfane ka ba. Wa idhan la tumatta'una illa qalila, in ma har kun dan samu jin daɗi ne to kaɗan ne, don kuwa mutuwar za ta dawo. Saboda haka yasa gudun yaƙi ba shi da ma'ana, gudun mutuwa ba shi da wata ma'ana. Idan dai mutuwar ta zo babu makawa, to ba daidai ba ne mutum musulmi ya guje ta. Abinda ake so da kai shine ka tari mutuwar, saboda rahama ce ga mumini. Allah ka sa mutuwa ta zama rahama gare mu. Don haka Allah Maɗaukaki ya ce gudun mutuwa ba shi da wani amfani. Wannan shi ya ƙarfafa rayuwar sahabban Annabi Muhammad, babu shakka. Wannan shi ya ƙarfafa rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Ubadatu bin Samiti. Wannan hadisin Ubadatu yake cewa ausana Rasulullahi bi sab'i khilalin, manzon Allah ya mana wasiyar abubuwa guda bakwai. Wato Annabi yakan yi masahabbai wasiya. Wannan lokaci Annabi ya musu wasiya da abubuwa guda bakwai. Faƙala, sai Annabi ya ce, la tushriku billahi shay'an, kar ku yadda ku yi shirka da Allah. Wa in qutti'tum, ko da za a daddatsa ku, a daddatsa jikinka, a yi gunduwa gunduwa da namanka, kar ka yadda kai shirka. Aw hurriktum, ko da za a babbake ku, aw sullitum, ko da za a rataye ku, ko da za a rataye ka, ko da za a babbaka ka da wuta, ko da za a sassara ka gunduwa gunduwa, kar ka yadda kai shirka da Allah. Wannan wasiya ce ta manzon Allah. Babu shakka ana cewa larura tana halatta mutum ya furta kalmar shahada, amma rashin furtawan shi ya fi dacewa. Ka yadda ka rasa ranka, ka mutu da tauhidi, ya fi a larura ka furta kalmar shirka ko kalmar kafirci don ka tserar da mutum, ka tserar da rayuwarka, duk da cewar Allah ya halatta. Amma wannan wasiya ce Annabi ya masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala tatruku salata muta'ammidin, kar ku yadda ku bar sallah da gangan, sallar farilla har lokacinta ya wuce ba ku yi ba. Faman tarakaha muta'ammidan, wanda ya bar sallah da gangan, faqad kharaja min al-millati, ya bar tafarkin manzon Allah. Wanda ya bar sallah har lokacinta ya fita da gangan bai yi ta ba, to ya yi bankwana da tafarkin manzon Allah. Wala tatrukul ma'asiyata wala tarkabul ma'asiya, manzon Allah ya ce kar ku yadda ku ringa aikata sabo. Rukubul ma'asiya shine mutum ya aikata sabo da gangan, da gangan, ba wai akan kuskure ba. Fa innaha sakatullah, manzon Allah ya ce saboda ko fushin Allah ne. Wala taqrabul khamra, kar ku yadda ku kusanci giya. Fa innahu ra'sul khataya kulliha, saboda giya ita ce saman zunubi gaba ɗaya. Wato babu wani zunubi da yake sama da giya, saboda in mutum ya sha giya yana aikata laifin da wato ba zai yi shi ba inda yana da hankali. Wala tafirru min al-mauti, Annabi ya ce masahabbai kar ku guji mutuwa, awul qatli ko kisa.
Wa in kuntum fihi, kuma koda kuna cikinsa. Wala ta'asi walidayka, kar ka saba ma iyayenka, kar ka yadda ka kuntata ma iyayenka. Wa in amaraka an takhruja min ad-dunya kulliha, inda iyayenka za su nemi su raba ka da duniyar gaba ɗaya, fakhruj, manzon Allah ya ce ka yadda ka rabu da duniyar akan ka rabu da yardan iyayenka. Wala taba asaka an ahlika, manzon Allah ya ce kar ka aje sanda ga iyalinka. Wato yana da kyau ya zama ko da yaushe akwai dorina a rataye, ba wai duka za ka ringa yi da dorinan ba, amma ajiyan dorinan tarbiyya ne. Yaro ya daga idonsa ya kalli dorina, ya san ba za ka dake shi ba ko baka taba dukansa ba, amma kallon dorinan zai sa ya shiga hankalinsa. Wa an sifhum min nafsika, sai manzon Allah ya ce ka zama mai adalci ga iyalanka, wato ka fi kyautata ma iyalanka fiye da kyautatawa da kake ma ranka. Da wannan hadisin yana da'ifu targhib, hadisin 300. Akwai malaman da suke raunana shi saboda wasu kalmomi da suka zo a cikin hadisin, amma babu shakka hadisin ya zo mukhtasaran ta riwayar Abu Darda, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3275. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.